Gwamnatin Shugaba Tinubu ta ɗauke wa maniyata Kiristoci masu son zuwa ibada Isra'ila da ƙasar Jordan rabin kuɗin kujera, a cewar jaridar Punch. A wata hira da ya yi da wakilin jaridar, shugaban hukumar kula da jigilar maniyata aikin ibada na mabiya addinin Kirista a Najeriya, Bishop Stephen Adegbite, shi ya tabbatar da hakan, tare da sanar da watan Satumban wannan shekara ta 2025 a matsayin lokacin da za a fara tashi zuwa ƙasashen Isra'ila da Jordan domin ayyukan na ibada. Wannan na zuwa ne bayan sanar da dakatar da tafiya aikin na ibada da hukumar ta yi a watan Yunin wannan shekara, saboda matsalar rashin zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Bishop Stephen, baya ga ƙarfafawa maniyata Kiristoci gwiwa cewa babu wata matsala a yanzu, ya kuma ce an ɗauki matakai na kota kwana a yayin aikin ibadar. Sa'an nan ya ce yana da yaƙinin maniyatan za su dawo ga iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Ya tabbatar cewa ya ziyarci ƙasar ta Isra'ila da kanshi, kuma idan mutum ya je, ba zai ce ma akwai wata matsala ba. Shugaban hukumar ta jigilar maniyata aikin ibada na Kirista a Najeriya ya kuma sanar cewa zai fara tashi tare da mambobin Majalisar Wakilan Najeriya kafin daga bisani a fara ɗaukan sauran maniyata daga ranar 14 ga watan Satumba. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.